بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Insha Allah za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul A'raf. Karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 135. Jarrabawa da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya jarabci Fir'auna da mutanensa da shi, da waɗannan ayoyi na Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Fa arsalna alaihim tufana wal jarada wal qummala wad dafadi'a wad dama ayatin mufassilat. Duk lokacin da suka kangare, suka bijire, to Allah sai ya fitine su da wata aya daga cikin waɗannan ayoyi. Ambaliyar ruwa idan ya addabe su, su zo su samu Annabi Musa alaihi salatu wasalam, su ce ya roƙa musu Allah, idan har ya yaye musu wannan masifa da suke ciki za su yi imani. Falamma kashafna anhum al'azaba idza hum yankuthun. Allah ya ce to da zaran kuma an yaye musu, sai su warware wancan alkawari da suka yi na imani da kuma sake Banu Isra'il, sai su koma kafirci, su kuma koma kan azabtar da Banu Isra'il, su ci gaba da faɗa da Annabi Musa da Annabi Harun alaihi salatu wassalam. Abubuwa sun faru da yawa. Ɗaya daga cikin matakai masu tsauri da Fir'auna ya ɗauka, wadda ya sa Ubangiji ya umarci Annabi Musa ya fita, ya yi hijira, ya bar Masar. Kasan da'awa, duk inda musulmi yake, ko mai da'awa yake, ko mai karantaswa yake, matuƙar ba a hana ka ba, ba a hana ka ibadarka ba, ba a hana ka wa'azinka ba, ba a hana ba, a ce kar ka sake yi ba, to man sagir an kai kuma an neme ka da kai haƙuri. Duk kyara da za a yi, zagi da za a yi, yarfel da za a yi, amma dukuran da aka ce an hana, to Allah ya ce ka matsa a wajen kawai. Jama'a mun fahimta? Amma indon walakanci ne da duk abin da za a yi wa mai da'awa ko musulmi a inda yake, in dai an barka ka bauta ma Allah, ka karantas, to duk abubuwan da za su biyo ka yi haƙuri. Amma duk ran da aka ce daga yau kar a sake, Allah ya ce to ka matsa inda za ka je ka bauta ma Allah. Wata rana Fir'auna Ya ɗauki matakin ruguje dukkan masallatan musulmai a Misira. Duk wata cibiya da su Annabi Musa suke da ita na karantaswa ce, makaranta ne, masallaci ne, wani majalisi ne, Fir'auna ya sa duka a buge shi a Misira. Ce kuma kar ya sake ganin wasu sun taru da sunan da su yi sallah ko da su yi wata ibada. Allah ya ce wa auhaina ila Musa wa akihi an tabawwa'a.
الشيطان الرجيم. وأوحينا إلى موسى وأخيه أن تبوأ بمصر بيوتا.
An tabawwa'a liqaumikuma bi Misr buyutan.
وأوحينا إلى موسى وأخيه أن تبوأ لقومكما بمصر بيوتا.
Waj'alul buyuta qibla.
بيوتكم قبلة وأقيموا الصلاة.
Na'am.
وبشر المؤمنين.
Allah ya ce wa auhaina ila Musa, sai muka yi wahayi ma Annabi Musa alaihi salatu wassalam wa akihi da ɗan uwansa Annabi Harun, an tabawwa'a liqaumikuma bi Misra buyutan. Allah ya ce sai muka yi musu wahayi muka ce ku tanadar wa mutanen ku gidaje a Misra. Yanzu tun da sallah a masallatai ba zai yiwu ba, to kamar gidanka doctor, sai a ce to yanzu mutanen area ku su dinga shiga suna ɓadda kafa suna sallah. Shi jam'i dole ne, lalatacce ne yake sallah shi kaɗai. Ko yaƙi ake yi, ko yaƙi ake za a yi sallah jam'i Allah ya ce a yi. Ko yaƙi da a yi, ko yaƙi ake yi in musulmai da su yi sallah, Allah ya ce jam'i za a yi. To wani gacin masallacin shagonsa a buɗe, sai shimfiɗa dardumansa a bakin shagonsa ya sallah. Wa auhayna ila Musa, Allah ya ce sai muka yi wahayi ma Annabi Musa wa akihi da ɗan uwansa Annabi Harun, an tabawwa ali qaumikuma bi Misra buyutan, cewa ku samar da waɗansu gidaje wa mutanenku a cikin Misra, ku tanadar da waɗansu gidaje. Sai ce wa ja'alu buyutakum qibla, sai ku mai da gidajen su zama masallatanku. Kamar wannan ya kai ziyara ma ɗan uwansa, sun je ne su yi jam'i su yi sallah. Waj'alu buyutakum qibla wa bashiris sabirin wa bashiril mu'minin. Allah ya ce to kuma wasbiru, ku yi haƙuri. Allah ya ce kuma ku yi bishara wa mu'minai. To shikenan, yanzu an yi doka ta yin sallah a Misra, an yi doka dukkan wuraren ibadun an rushe su. Jama'a mun fahimta? To da abin ya kai wannan mataki, kaga kenan kullum abin Fir'auna karuwa yake, kullum karuwa yake. Hatta wannan flashin da aka mishi na waɗannan fitintinu da suke addabansu, su roƙi Annabi Musa a yaye, in an yaye su koma, kaga ai bai zama wa'azi gare su ba. To Allah sai ya umarci Annabi Musa yanzu kuma a fice daga Misira. Bayan duk an yi wannan rushe-rushen, an yi wannan kashe-kashen, Annabi Musa ya falla wa Fir'auna wa'yansu addu'o'i da Allah ya karɓa. Wa qala Musa,
وقال موسى ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم.
Qala qad ujibat da'awatukuma.
قال قد أجيبت دعوتكما فاستقيما ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون.
Allahu akbar.
Annabi Musa alaihi salatu wassalam sai ya daga hannu ya ce rabbana, wa qala Musa, Annabi Musa ya ce rabbana, ya Ubangiji, innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayatid dunya. Yace Allah, kai ka ba wa fir'auna wannan ƙarfin na mulki da ƙarfin tattalin arziki. Duk abin da ka taka ba Allah ne ya baka ba? To ya kai kukansa wajen Allah. Rabbana, ya ce ya Ubangiji, innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayatid dunya. Allah, kai ka ba wa fir'auna da manyan mutanen da suke tare da fir'auna wannan kawa na rayuwar duniya, mulki ne, iko ne, da dukkan abin da suka taka, wa amwalan, da dukiya, fil hayatid dunya, a wannan rayuwar duniya, lidillu an sabili. Allah ya ce wannan dukiya da mulki da kawa da ka ba su bayan ka da a halakar da shi. Rabbana tmis ala amwalihim, ya ce Allah ka talafar da dukiya da mulkin fir'auna, washdud ala qulubihim, Allah ka daure kan zuciyar fir'auna, fala yu'minu, kar su yi imani, hatta yarawul azabal alim, har sai sun ga azaba mai radadi. Yana addu'ar su annabi Harun kuma suna amin amin. Ka san addu'a da wadda yayi da wadda ya ce amin duka tare suka yi addu'a. Kala sai Allah ya ce kad ujibat da'awatukuma. Allah ya ce an amsa addu'ar da kuka yi ku biyu. Annabi Musa na addu'a, annabi Harun yana amin, amma Allah sai ya ce duka kun yi addu'a. Kad ujibat da'awatukuma, Allah ya ce an amsa. To kaga kuma ai Fir'auna zai gane kuskurensa. Fastaqima, Allah ya ce to amma dai ku tsaya akan tafarkin shari'a da kai da ɗan uwanka kyam, wala tattabi'ani sabilal ladina la ya'lamun, kar ku bi hanyar waɗanda ba su da sani, kar ku bi hanyar jahilai. To yana daga cikin kuma matsalan talakawa su ma. Kai ma ka cuci makwabcinka, ka riƙe haƙƙinsa, kuma ka ce za ka yi ma wancan babban kuma addu'a. Da Allah ya ce kad ujibat da'awatukuma, Allah ya ce an amsa addu'arku da kuka yi, sai Allah ya musu togace ya ce fastaqima, to amma fa ku tsaya akan daidaicar, wala tattabi'ani sabilal ladina la ya'lamun, kar ku bi hanyar waɗanda ba su da sani, ku tsaya akan hanya. To kai ma macuci ne kuma kana so a yi addu'a ma wani macuci.
Na'am.
Jama'a mun fahimta? To Allah sai yi wahayi ma Annabi Musa, ya ce to yanzu ku bar Misra kuma a bar Misra. Ai a bar Misra, a bar Misra. Ai hijira kenan ba? Fa auhayna na'am.
وأوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي إنكم متبعون. فأرسل فرعون في المدائن حاشرين.
A ikon Allah.
إن هؤلاء لشرذمة قليلون وإنهم لنا لغائظون وإنا لجميع حاذرون. فأخرجناهم من جنات وعيون.
Wa kunuzin wa makamin karim.
وكنوز ومقام.
Shikenan Fir'auna kuma an tafi kenan. An tafi kenan.
كذلك أورثناها بني إسرائيل فأتبعوهم مشرقين.
Komai na da iyaka. Shikenan.
فلما تراءى الجمعان قال أصحاب
Alƙur'ani gidan wa'azi.
إنا لمدركون.
Ƙala kalla.
قال كلا.
Inna ma iya rabbi sayahdin.
إن معي ربي سيهدين.
Fa auhayna ila Musa an idrib bi asaka al-bahr.
فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم.
Wa azlafna thamma al-akarin.
وأزلفنا ثم الآخرين.
Wa anjayna Musa wa man ma'ahu ajma'in. Shikenan, the end din kenan.
أجمعين. ثم أغرقنا الآخرين.
Shikenan, inna fi zalika la aya.
إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين.
Allah ya ce fa auhayna wa auhayna ila Musa, sai muka yi wahayi ma Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Wa auhayna ila Musa an asri bi ibadi innakum muttaba'un. Allah ya ce ma Annabi Musa, ka kwashe bayina cikin dare ku bar Misira, kuma ku sani Fir'auna zai bi ku a baya da tawagarsa. To wannan labari, muƙaddara sai jami'an tsaro na farin kaya sai suka je suka sanar da Fir'auna akwai shirye-shiryen da Annabi Musa da mutanensa suke yi na da su fita daga Misira da su da jama'ar su baki ɗaya. Sai labari ya kai wa Fir'auna, domin a suratul Dukhan, fa asri bi ibadi laylan innakum muttaba'un.
إنكم متبعون.
Fa asri bi ibadi laylan, Allah ya ce cikin dare ka kwashe bayina duka ku fice daga Masar, innakum muttaba'un, kuma da su bi ku a baya. To Annabi Musa sai ta sanar da masu imani cewa kowa ya shirya, lokaci kaza cikin dare da mu sulale mu fice daga Misira. To wannan labari sai ya kai wa Fir'auna. Fir'auna yana ji sai ya ta da manyan dakarunsa, ya ce duk wata bataliya da take Misira, yanzu kamar cikin ƙasar nan ai da ka samu Bauchi akwai harkan tsaro da aka tsare, a jiha kaza ma akwai kaza, waje kaza ake ajiye tankunan yaƙi, waje kaza ake ajiye makamai kaza, waje kaza ake ajiye dakaru kaza. Fa arsala Fir'aunu fil madaini hashirin. Fir'aunu sai tura ce duka a ɗebo dakaru a taho da su babban birni. Kawai shi ma ya ce a yi ta ta ƙare. Fa arsala Fir'aunu fil madaini hashirin. Fir'auna sai ya tura cikin biranen Misira gaba ɗaya, ya tura 'yan gayyata, duk jihar da aka je za a taho da makamanta da mayakanta kuma da gwamnanta da kuma masu mukaman wannan jihar, don za a yi ne gaba ɗaya. Ashe gayyatan nan za su tafi lahira ne gaba ɗaya, domin da Allah ya tashi kashe su ko kansila ba a bari ba. Lokacin da suka iso fadar Fir'auna, to ya gabatar musu da jawabi. Inna ha'ula'i lashirzimatun qalilun. Yace Musa da mutanen sannan jama'a ne kaɗan da ba su taka kara sun karya ba. Wa innahum lana laga'izun, amma kullum a bakanta mana rai suke yi. Yana daga cikin jawaban da Fir'auna ya ban kwana da duniya. Duk wannan mulkin nasa sai da ya furta cewa yana cike da bakin ciki kafin ya bar duniya. Hawa kujerar mulki baya ɗauke bakin ciki wa mai mulki.
Allahu Akbar.
Shi yasa za ka samu mai mulkin yana ofis, wata ran idan ya tashi duk wanda ya shigo sai ya zagi ubansa, sai ya dura ma wannan ashar, ya dura ma wannan ashar. Mulki bayi yaye wannan bakin ciki.
Allahu Akbar.
Inna ha'ula'i lashirzimatun qalilun. Yace waɗannan mutane, Musa da mutanensa, mutane ne kaɗan. Wa innahum lana laga'izun, kuma kullum suna cikin bakanta mana rai da sa mana takaici. Wa inna la jami'un hadirun. To amma dai duka kuma mun shirya tsaf domin tinkaransu da ƙalubalensu. To labari sai ya ƙulla cewa ai su Annabi Musa tun cikin dare sun fita. Aka saka duka masu leƙen asiri da bincike, aka tabbatar ba sa cikin Misira.
Domin dama Allah ya ce ai da daddare. To matsalar da Annabi Musa alaihi salatu wassalam da mutanensa suka samu, sai suka samu ɗimuwa wajen fita daga Misira. Idan suka kama hanya, hanyar sai ta sake dawo da su cikin gari. Idan suka kama hanya da su tafi, sai a samu matsala hanyar, sai suka rasa direction mai kyau da da su fita. Annabi Musa sai ya tsaya ya ce mutanen suka yi ne yake faruwa ne? Mun gagara barin garin nan. Sai waɗansu dattawa suka ce tabbas mun san matsalar. Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya yi wasiya wa Banu Isra'il. In ba ku manta ba, ai dama shine sanadiyan zuwan su Misra. Lokacin da ya ce wa atuni bi ahlikum ajma'in, to ya bar wasiya, ya ce duk ran da Banu Isra'il suka tashi barin Masar, su je kabarinsa su tone shi, su ɗauke shi, su tafi da shi, kar su ma su bar shi abin. Hadisi ne ingantacce. Ya ce su je su, wannan ya rubuta musu a matsayin wasiya. To rashin tone shin nan shine suka samu jarrabawa. Annabi Musa na ji sai ce tabbas wannan ne zai iya zama mana wannan matsala. Sai ce to a cikin kuwa san inda kabarin Annabi Yusuf yake? Babu. Sai wani ya ce akwai wata tsohuwa a anguwanmu, ta taba mana taɗi, ita ma ko kakanta ne zai tafi da ita gona ne ko wani gun, ya nuna mata ya ce ga kabarin Annabi Yusuf. Annabi Musa ya ce a je a zo mishi da ita. Aka kukkurda, aka je aka zo da dattijiya. Babu e, kin san inda kabarin Annabi Yusuf yake? Ta ce na sani. Mu je ki nuna mana. Ta ce a akwai sharaɗi. Annabi Musa ya ce me sharaɗin? Ta ce da ni da kai za mu zauna tare a aljanna. In wannan farashin yayi na nuna, in ba ku yarda ba ku je ku nema. Annabi Musa ya yi turus, Allah sai ya ce mishi an ba ta aljanna. Wani balarabin ƙauye ne, wata ran Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tafiya, to sai ya ga ɗakinsa a can gefen ƙauye, a can bayan gari. Annabi sai ya je, da ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mishi liyafa mai kyau, aka kawo madara, aka kawo abinci, aka yi komai. To bayan Annabi ya gama duk abin da zai yi na ziyaransa abin, sai ya ce mishi to yaushe za ka zo Madina kai ma? In ka samu lokaci ka zo, domin ka'ida Annabi ya ce man sana alakum ma'arufan fakafi'uhu. Annabi ya ce duk wanda ya muku abin arziki ku saka mishi. Fa in lam tajidu ma tukafi'unahu, in ba ku da abin da za ku yi mishi, fad'u lahu, ku yi mishi addu'a, hatta ta'lamu annakum qad kafa'atumuhu. Mutum ne ya ɗauki kyautan miliyan 1 ya baka, to ko silifas kai kuma ka saya ma yaransa.
Na'am, Allahu akbar.
Idan zai iya bajinta da nashi, kai ma ka yi bajinta da naka. Idan ka ga kuka ko rabin mudu ne, ka saya ka aika mishi. Annabi ya ce yaushe za ka zo Madina? Ya ce to in na samu lokaci, abubuwa suka mun sauƙi. Rannan kawai sai gashi a Madina, ya kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam ziyara. Annabi ya mishi goma ta arziki. Bayan an gama komi za a sallame shi, sai Annabi ya ce mishi ka faɗi me kake so a roƙa maka Allah ya baka. Malam Muhammad, ka ji wannan, me kake so? Sai ce manzo Allah, ina so in samu ƴan raƙuma wacce zan dinga hawa, in samu ƴan awaki na da zan dinga tatsan madara. Annabi sai ya kalli sahabbansa da mutumin ya ce a ajastum an takunu misla ajuzi bani Isra'il? Annabi ya ce yanzu kun gajiya, kun kasa ku yi irin abin da tsohuwar Banu Isra'il ta yi ma Annabi Musa? To anan ne suka ce me tsohuwar ta yi? Sai ya ba su wannan labari. Kai Annabi ya ce maka ka faɗi abin da kake so a baka, ka ce a baka raƙumi? To shine Annabi sai ya ba su wannan labarin ɓace hanya da su Annabi Musa suka yi. Da aka kira tsohuwa aka tambaye ta, kin san inda kabarin Annabi Yusuf yake? Ta ce na sani. Mu je ki nuna mana. Ta ce a'a, da sharaɗi. Sharaɗin ba? Ta ce in zan makwabciyarka a gidan aljanna. Ya yi turus, Allah ce an ba ta aljanna. Ta je ta nuna, suka tone Annabi Yusuf, sai suka samu hanya suka wuce.
Ta yi babban kamu.
Allahu Akbar.
Jama'a, mun fahimta? To, Annabi Musa alaihi salatu wassalam, tun cikin daren nan ba su samu damar barin cikin garin Misira ba sai kusan dab da hantsi. Sai suka fita. Fa akrajnahum min jannatin wa uyun. Allah ya ce mun fidda Fir'auna daga cikin manyan gonakinsa, gonakin Misira, da kuma taskokin dukiya, wa kunuzin, da taskoki, wa makamin karim, da kuma matsayi na karamci. A Suratul Dukhan ya ce wa na'amatin kanu fiha fakihin, da ni'imomi da suke walwala da jin daɗi a ciki. Allah ce mun fidda su. Ran da suka sa kafa da sunan sun bi Annabi Musa, Allah ce to a ranar muka fidda su daga cikin garin baki ɗaya.
Allahu Akbar. Allah.
Fa akrajnahum min jannatin wa uyun. Allah ya ce mun fidda su daga cikin gonakinsu, wa uyun, da ƙoramai da idan dunan ruwa, wa kunuzin, da taskokin dukiya, wa makamin karim, da matsayi na karamci, mukamai manya, wa na'amatin kanu fiha fakihin, da ni'imomi da suke walwala da su. Allah ce duk mun fidda su. Fa atba'uhum mushrikin. Allah ce sai suka bi Annabi Musa da jama'arsa da hantsi, lokacin rana ta daga. Aka zaburi ababen hawa da sojoji da dakaru, aka yi kan Annabi Musa alaihi salatu wassalam da ɗan uwansa Annabi Harun da waɗanda suka yi imani. Annabi Musa alaihi salatu wassalam suna isa bakin teku. Hanyar da aka ce su bi teku ne, ba hanyar wucewa, amma tun da Allah ya ce nan za a bi, nan suka bi. In Allah ya ce ka yi abu, kar ka zauna kana wani calculation. Wani mutum ne zai ce ka yi, ka zauna ka yi lissafi, amma banda Allah da manzan Allah. Ka gane hikimar? Baka gane ba. Hanyar da aka ce su bin teku ne a gaba, ba hanya, amma da Allah ya ce ku bi, nan suka bi. Inda yanzu da bayan ce to hanyar ba zai biyu ba. Jama'a, mun fahimta? Suna isa bakin tekun, ana tunanin yaya za a yi, sai ga ƙura ya taso, Fir'auna da mutanensa an gangamo. Allah ya ce falamma tara aljam'ani, lokacin da waɗannan ɓangarori biyu, tawaga biyu, suka fara hangen junansu. Fir'auna ya hango Annabi Musa da mutanensa, Annabi Musa ya hango Fir'auna da mutanensa. Qala ashabu Musa, sai mutanen Annabi Musa suka ce inna lamudrakun, suka ce mun shiga hannu. Qala kalla, Annabi Musa ya ce ba mu shiga hannu ba. Inna ma iya rabbi sayahdin, ya ce tare da ni akwai Ubangiji na, zai nuna mana ya damu yi.
Allahu Akbar.
Kalla, ya ce ba mu shiga hannu ba. Ai haka ake sadaukar ma Allah.
Allah.
Haka ake sadaukar ma Allah. Haka ake sadaukar ma Allah. Duk dabaranka za ka yi ihada da ilimin Allah ne? Ai ba zai yiwu ba. Iliminka ne kawai ya isa abin ba zai yiwu ba, amma abin Allah zai yiwu. Annabi Musa yana bakin teku, Fir'auna da jama'arsa suna gangarowa za su ritsa su. Allah ya ce fa'auhaina ila Musa, sai muka yi wahayi ma Annabi Musa a nidrib bi asakal bahar. Allah ce sai muka ce ka daki tekun da sandanka. Yana ɗaukan sandan sai ya bugi ruwan tekun da shi. Allah ce fanfalaka, tekun sai ya ɓare. Fakana kullu firqin ka tawdil azim, kowane ɓari sai ya zama kamar dutse a sandare. Nan ya tsaya, nan ya tsaya. Ƙasar da take tsakiyar ma Allah ya ce ya basan ta bushe. Allah ya ce mishi ko wuce. Annabi Musa da mutanensa kawai sai suka fada teku. Aka yi ta tafiya, aka yi ta tafiya, aka yi ta tafiya. Annabi Musa alaihi salatu wasalam yana dab da ƙarshen teku inda za a ƙetara.
Allah ce wa azlafna thammal akarin, ay qarrabna hunaka fir'auna wa jama'atahu wa qaumahu. Allah ce sai muka dan matso da fir'auna, domin Allah yana so ayi balance ne. Annabi Musa na isa dungun nan, fir'auna na isowa nan. To tafiyan su fir'aunan bai yi sauri sosai ba, Allah ce sai muka dan matso da su. Shikenan su Annabi Musa suna haurawa can, su fir'auna suna isowa bakin nan. Kawai fir'auna sai ya ce hayya, abi hanya. Kasan suka ce idan kaddara ta zo za ta faru sai a toshe basiran mai basira. A kai fir'auna kawai ka zo ka ga hanya teku ya buɗe. Kai ne shugaban ƙasa, baka taɓa ganin ya faru ba, in ba ɓatan basira ba ai ba za ka shiga ba.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Wa anjayna Musa wa man ma'ahu ajma'in. Allah ce muka tseratas da Annabi Musa da jama'arsa baki ɗaya. Summa agraqana ba'dal akarin. Allah ce sai muka nutsar da su kuma ɗaya ɓangaren, su ne su fir'auna. Domin lokacin da Annabi Musa ya kai gaba za su fita, da suka hango fir'auna ya iso baki zai shigo, har ya ɗaga sandansa zai buga ya rufe tekun. Allah ya ce mishi waturukil bahara rahawan.
إنهم جند مغرقون.
Allah ya ce waturukil bahara rahawan, ka bar shi a wangale. Allah ya ce ku tsaya kawai ku yi kallo.
Allahu Akbar.
Allah ya ce ku tsaya ku yi kallo. Aina daga cikin ni'imomin da Allah ya ambata wa banu Isra'il, wa idh faraqna bikumul bahara fa agraqna ala fir'auna wa antum tanzurun.
آل فرعون وأنتم تنظرون.
Allah ya ce yana daga cikin ni'imar da muka muku, wa idh faraqna bikumul bahara, lokacin da muka fasa muku teku muka bare muku shi. Wa idh faraqna bikumul bahara wa agraqna ala fir'auna, muka nutsar fa na'am.
بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم
Na'am. Wa idh faraqna bikumul bahra, Allah ya ce ku tuna lokacin da muka buɗe muku teku muka bare shi, fa anjaynakum, muka tseratar da ku, wa agraqna ala fir'auna, muka nutsar da fir'auna da mutanensa, wa antum tanzurun. Allah ya ce kuna kallo abin ya faru.
Allahu Akbar.
Amin. Shikenan fir'auna sai ya shiga. A suratu Taha ya ce fa gashiyahum min al-yami ma gashiyahum. Fir'auna ana tafiya a cikin tsakiyar teku. Allah sai ya ce ma ruwa ya haɗe. Dama ba Allah ne ya ce ya buɗe ba. Sai ya ce to ya haɗe. Sai ga His Excellency akan ruwa. Yana jin suratu Yunus ne ya ce wa jawazna bi bani Isra'ila al-bahra.
وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين.
Wa ana minal muslimina. Allah ya ce al'ana.
Allahu Akbar.
وكنت من المفسدين.
Falyawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya.
لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون.
Allah ya ce wa jawazna bi bani Isra'ila al-bahra, mun ƙetarar da banu Isra'ila wannan teku. Fa atba'ahum fir'aunu wa junuduhu, sai fir'auna da rundunarsa sai suka biyo su a baya. Suna zuwa suka fara. Allah ya ce muka nutsar da su. Hatta bagayan wa adawa, Haka ne ko? Hatta idza adrakahu al-gharaqu qala amantu annahu la ilaha illa allazi amana bihi banu isra'ila. Allah ce sai da ruwa ya tashi cinye Fir'auna, duk juyin duniya ya ga abun ba na lafiya ba ne. Kala sai ce amantu, na yi imani, annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'ila, babu abin bauta da gaskiya sai ubangijin banu Isra'ila, ma'ana ubangijin Annabi Musa da Annabi Harun, wa ana minal muslimin, ya ce na musulunta. Allah ya ce al'ana? Allah ce Fir'auna sai yanzu? Yanzu kuma time is over, lokaci ya ƙure. Domin tuba akwai lokacin da yake ƙurewa. Tuban ba za ka tuba ba sai ka yi accident an ce spinal cord ɗinka ya balle. Walaysat tawbatu.
حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن.
Allah ya ce walaysat taubatu, ba tuba bace, lillazina ya'maluna sayyi'ati, waɗanda suke aikata munanan ayyuka, hatta idza hadara ahadahumul mautu, har sai sun ga mutuwa ta halarto ma ɗayansu. Duk lokacin da kaga danja ta kama, Allah ce don ka tuba ba zan karɓa ba. Ka tuba lafiya kalau, ka tuba lafiya kalau, amma sai da kaga uwar bari, Allah ce baya karɓa. Wajawazna bi bani isra'ila al-bahra fa'atba'ahum fir'aunu wa junuduhu bagayan wa adawa. Fir'auna da rundunarsa suka bi Annabi Musa da Annabi Harun da banu Isra'ila saboda zalunci da adawa. Hatta idza adrakahu al-gharaqu, sai da ruwa ya kai ma cinye Fir'auna, kala sai ya ce amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'ila, na yi imani ba abin bauta da gaskiya sai ubangijin banu Isra'ila, wa ana minal muslimin, ya ce kuma na miƙa wuya na musulunta. Al'ana, Allah ya ce sai yanzu, wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin, ya ce kayi saƙonka tuntuntuni, kayi fasadinka yadda kake so, yanzu ne zaka ce ka musulunta?
Na'am.
Allah ya ce to a nan zaka tafi. Fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman kalfaka aya. Allah ya ce kuma za mu tsamar da kai a ruwan, ba zai tafi da kai ba, da gangan jikinka mu ajiye ka kowa ya ganka, litakuna liman kalfaka aya, don ka zama wa'azi wa masu mulki a bayanka. Yanzu suna ɗaukan wannan izinin ne? Da yawan malaman tafsiri suka ce in ba don an fitar da Fir'auna gawarsa kowa ya gani ba, in duk duniya za ta kare ba za su yadda ma Fir'auna zai iya mutuwa ba saboda tsaban jarabarsa.
Na'am.
Eh, hikima ce ta Allah, sai ya ajiye gawan, ga Fir'auna gashi a kwance, gashi a kwance, gashi gawa, gashi gawa.
Allahu
Yaqdumu qaumahu yawmal qiyamah. Allah ce kuma ranar alkiyama.
يوم القيامة فأوردهم النار وبئس الورد المورود.
Allah ce ranar alkiyama za a sa shi a gaba, duk jama'a Allah zai ce ku bi shi a baya ku shiga wuta. Shi zai jagoranci wannan tawagar zuwa cikin jahannama. To shikenan ya wuce, ya wuce, ya wuce, ya wuce. To haka duniya take, haka duniya take,
Amin.
haka duniya take. To Fir'auna ya tafi. To shine a nan Allah madaukakin sarki sai ya ce fantaqamna minhum fa agraqnahum fil yammi.
فانتقمنا منهم فأغرقناهم في اليم بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين.
Wa awrasna alqauma alladhina kanu
وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها، وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل بما صبروا، ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون.
Shikenan. Allah ya ce fantaqamna minhum, sai muka ɗauki hukunci muka azabtar da su. Fantaqamna minhum, Allah ce sai muka azabtar da su, fa agraqnahum fil yammi. Allah ce muka nutsar da su a cikin ruwa, kowa da abin da Allah ya mushi. Wa Qaruna wa Fir'auna wa Hamana.
ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين.
Allah bani eh.
فكلا أخذنا بذنبه، فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من خسفنا
Allah, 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 Allah ne.
من أغرقنا، وما كان الله ليظلمهم.
Shi yasa Qur'ani dole ka yadda Allah ne ya faɗi wannan magana. Wallahi ko mala'ika bai sai shirya wannan magana ba. Allah ya ce wa Qaruna wa Fir'auna wa Hamana. Allah ya ce kun ga Qaruna, kun ga Fir'auna, kun ga Hamana, duk gwamnati ɗaya suka ci. Walaqad ja'ahum Musa bil bayyinat. Annabi Musa ya zo musu da hujjoji bayyanannu. Fastakbaru fil ardi, sai suka yi girman kai a bayan ƙasa. Wa makanu sabiqin. Allah ce amma ba su tsere mana ba, ba su gagare mu ba. Fa kullan akadna bi dhanbihi. Allah ce kowane ɗayan su mun kama shi da irin laifinsa. Kasan shi Allah haka yake. Ko tim ɗin ku ɗaya duka kuka haɗu kuka yi sabon Allah, to wanda ya fi tsauri to hukuncinsa zai fi tsauri. Saboda haka da wacce ta dafa giya da mai shan giya da wadda ake aikawa ya siyo giyan, in an zo hukunta su kowa da hukuncinsa. Da yaron gida da mai gida, shi wannan neman mata yake, wannan kuma ɗauko mishi matan yake, kowa da horon da za a mishi. Fa kullan akadna bi dhanbihi fa minhum man arsalna alaihi hasiba. Allah ya ce daga cikin su akwai wadda aka turo wa guguwa, Adawa, don su aka fara ambato. Wa minhum man akadhathu sayha. Allah ya ce akwai da tsawa ta halakar da su, Samudawa. Wa minhum man kasafna bihi al-arda. Allah ya ce akwai wadda ƙasa ta kisfe da shi, shine Qarun. Ƙazazumin mai kuɗi ne, sai ya haɗa kai da gwamnatin Fir'auna ake zaluntar bayan Allah. Wa minhum man agaraqana. Allah ce akwai wadda muka nutsar a ruwa, shine Fir'auna da Hamana da sauran wa'annan mutanen su. Allah ce to kowa ya girbi abin da ya aikata. Kuma wallahi duk rayuwar da kuga muke yin nan, wallahi kowa sai ya girbi nashi. Kowa sai ya girbi duk abin da kake yin nan. Wallahi kana tarawa kanka ne, kar ka ɗauka ma wani kake yi ba. Duk abin da nake yi wa kaina nake yi wa, har ma wa kansa yake yi wa, kai ma wa kanka kake yi wa. Mai kyau ko mummuna, kowa wa kansa yake yi wa. Amin. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce fantaqamna minhum fa agraqnahum bil yammi bi annahum kazzabu bi ayatina, saboda sun ƙaryata ayoyinmu, wa kanu anha gafilin, sun kasance rafkanannu akan ayoyinmu. Wa awrasna alqauma alladhina kanu yustad'afuna. Allah ce sai muka gadar da ikonsu da mulkinsu ga waɗannan mutanen da ake raunanawa a cikin Misira. Ba shi kenan ba? Cancak Allah ya ɗauki ikon ya dawo da shi hannunsu. A suratul Shu'ara, kazalika wa awrathnaha bani Isra'il. Allah ce sai muka gadar wa banu Isra'il. A dukan kazalika wa awrathnaha qauman akari. Allah ya ce muka gadar ma waɗansu mutane daban. Allah sai ce fa ma bakat alaihimus sama'u wal ard.
والأرض وما كنا كانوا منظرين.
Wa ma kanu munzal. Allah ya ce fa ma bakat alaihimus sama'u wal ardu, sama da ƙasa ba su yi kukan mutuwan Fir'auna ba. Ka sai da muke zama mu yi karatu, a yi darussa, har inda kake tsayuwa ka yi sallah, duk ran da aka ce baka nan, gun yakan ci kuka sharɓar. Haka idan mutum fajiri ne, duk inda yake zama a sha giya ko a yi hira da mata ko a yi kaza, wajen yakan yi murna, yau kuma an raba shi da wani. To shine Allah ce fa ma bakat alaihimus sama'u wal ardu, ƙasa Sama da ƙasa ba su yi kukan mutuwan Fir'auna ba. Kenan kun ga suna kukan mutuwan mutumin kirki, domin saman akwai inda ake wucewa da ayyukan alkhairinka kullum. To yanzu shi ma yau zai ga shiru. Ƙasa duk inda kake gudanar da rayuwarka, nan za ka tsaya kai sallar nafilfili, za ka zauna ka karanta Alƙur'ani, za a zauna a yi ayyukan alkhairi, za a zauna a yi ayyukan alkhairi.
Allahu Akbar.
Allah ce to sama da ƙasa ba su yi kukan mutuwan Fir'auna wa ma kanu munzarin. Allah ce kuma ba su zama da za a saurara musu ba, su yi aikin da za a ragar musu ba. Allah ya ce wa aurathana alqaumal ladhina kanu yustad'afuna, sai aka gadar da wannan iko da mulki ma waɗannan da ake raunanarwa, masharikal ardi wa magaribaha, mahudar rana da mafaɗarta, duka yankin Sham, Misira, duka aka danka shi a hannun Banu Isra'il. Duka masharikal ardi wa magaribaha allati barakna fiha, al-ardu allati barakna fiha, Sham kenan, duka ikon wajen aka danka shi a hannun Banu Isra'il. Aka ce musu to ku kuma ku dana. Dama ai Annabi Musa ya gaya musu ko, ya ce Ubangiji zai ba ku dama, asa rabbukum an yuhlika aduwakum wa yastakhlifakum fil ardi fayanzura kaifa ta'malun.
ويستخلفكم في الأرض فينظر كيف تعملون.
Allah ce to za a ba ku dama, ku kuma za a ga yaya da ku yi. Allah ya ce sai muka gadar da mahudar rananta da mafaɗanta, ma'ana gabar da yammanta, allati barakna fiha, wadda muka albarkace ta, wa tammat kalimatu rabbikal husna, kalmomin Ubangijinka, wato Allah ya cika alƙawari.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
E, kalmomin Ubangijinka mafiya kyau sun tabbata. Allah zai magana a saba ne? A sai dai in ba a yi haƙuri ba. Allah ya ce wa tammat kalimatu rabbikal husna ala bani Isra'ila bima sabaru, kalmomin Ubangijinka mafiya kyau sun tabbata ga Banu Isra'il bima sabaru. Allah ce saboda haƙurin da suka yi. Ai kun ga an ɗebi shekaru ana fafatawa. To shi Allah dama in zai ma jarrabawa haƙuri ne, in talauci ne haƙuri ne zai gani. Za ka iya haƙuri ko ba za ka iya ba? Ba wadda zai yi haƙuri akan al'amarin addini. Wato abin da ke sa mutum ya ci nasara idan Allah ya mai jarrabawa, wallahi shine haƙurinsa. A to ce fa ma ai haƙuri kake shekara 30 da kai kana yi, to akan duniyar kama kai haƙuri bare akan addini? Wannan zuwa ofis a je a dawo ai haƙuri ake. A daɗin rai ne za ka fita daga ƙarfe 8 sai ƙarfe 4 ko 5 ka dawo gidanka, ai haƙuri ake yi. To ba akan duniyanka ne kai haƙurin ba? Noma ma ai haƙuri ake yi. To yaya akan rayuwar duniyanka da ka iya haƙuri ka shekara 10, 20, 30 kana yi, akan addini ka gagara haƙuri? Ko jami'a kaga mutum na yi haƙuri yake zauna. Haka ne. To idan za ka iya haƙuri da wani abu don kyautata rayuwar duniyanka, don me yasa ba za ka yi haƙuri don kyautatuwar lahirarka ba? To yanzu sun ci jarraba ko ba su ci ba? Sun ci. Allah kuma ya cika musu alƙawarinsu. Allah ya ce wa dammarna ma kana yasna'u fir'auna wa ma kana yasna'u fir'aunu wa qaumuhu. Allah ce sai muka ruguza duk abin da Fir'auna yake yi da jama'arsa, wa ma kanu ya arshun, da dukkan manyan gine-ginen da suka yi. Allah ce duk sai muka lalata shi. Komai an rusa, mulki ya rushe, ya ruguje, an gadar da mulkin ma wasu. Kam taraku min jannatin wa uyun, gonakinsu an gadar wa Banu Isra'il, ƙoramansu an gadar wa Banu Isra'il, taskokinsu, ai haka suka bar garin gaba ɗaya. So banki ba a taɓa komai ba, komai wayannan kawai aka yi su shigo su gada. Eh, su shigo su gada.
Allah.
Wani amatin kanu biya faki ni'imon duk komai da komai ba a taɓa komai ba. Ai dama an bi su ne za a je a gama a dawo, to da aka fita ba a dawo ba, shikenan.
Allah.
Wa dammarna ma kana yasna'u fir'aunu wa qaumuhu wa ma kanu ya'rishun.
To jama'a, sai mu kwana nan. Wannan shine a taƙaice ƙarshen kissar Fir'auna. A kissar Fir'aunan nan, yadda na yayyanke waɗansu abubuwa, bai wuce rabinta muka yi ba. Kun ga yau kusan kwana 6, domin ai ba mu ɗauko maganan ma tun daga aihuwansa da sa shi a kogi da har ya zo gidan Fir'auna har abin da ya faru ba. To yanzu kun ga wannan Banu Isra'ila da ya yi wannan dagar a kansu, to yanzu kuma darasin gaba za a shiga su kuma azabar da suka bashi. Yanzu kuma dagar da su ne za su dawo kansa, su da su dawo kansa. Shi yasa Annabi yake ta rahimallahu Musa. Eh, yakan ce Allah ya ji kan Annabi Musa, eh, yayi daga. To yana daga cikin wadda bayan rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba wadda zaka kalli rayuwarsa ka ɗauki darussa masu nauyi irin Annabi Musa alaihi salatu wasallam. Duk abin da rayuwarka take buƙata na ka ɗauki darasi ko kama kanka faɗa ko nasiha ko wa'azi, yana cikin rayuwar Annabi Musa, yana cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cikin rayuwar kissar Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam da sauran annabawa. To yana daga cikin wa'azi na Alkur'ani, ko baka da wadda zai ma faɗa, in kai mai jin faɗan ne, in ka karanta za a ma faɗa. Allah ya dace da mu. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.